Dan girman Allah, sau nawa ne kuka ci abinci bayan kin ji yunwa, kika ji a ranki cewa wannan ni'ima ce? Akwai ran da Allah zai tambaye ki. Da Allah, sau nawa? Ko kun san cewa yanzu ruwa wannan kadai, sanda za ki ɗauke shi kina jin ishi ki sha, hankalinki kwance ki gama, ni'ima ce babba. To yanzu wanda fa ake faɗa ma nan Abubakar da Umar ne fa, sun fito daga gida suna jin yunwa, Allah ya kawo hanyar da za su ci abinci su ƙoshi. Sai da suka ƙoshi, sai manzo Allah ya ce, to wannan ni'imar da kuke gani, ka fito kana jin yunwa, Allah ya ciyar da kai ka daina jin yunwa, to ni'ima ce da Allah sai ya tambaye ka akan ta gobe alkiyama. To ina kuma ga dukkan ni'imomin da Allah ke wa ɗan adam a rayuwa wanda ba za su kirgu ba. Idan haihuwa kika samu, to gode ma Allah ta hanyar aiki mai kyau. Kakki a muƙabilin ni'imar da Allah ya miki ki ce to bari a kira masu asharalle, a can da dai kin sauka lafiya, to bari wanda zaki fara tsokanowa rigima shine Allah. Kakki haka. To mafi yawancin mutane za ku ga haka suke ƙabaltar ni'imar da Allah ya musu. Sanda suke buƙata su koma gurin Allah, sanda kuma ni'imar ta samu shikenan sai zama wanda za a fara tsokana din shine Allah subhanahu wata'ala. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, manzon Allah ya ce ni'matani magbubun fihi ma kathirun minan nasi. Ni'ima guda biyu da yawa ana ƙwarar mutane a ciki. Akwai as-sihhatu wal faragu, lafiya, sannan sai lokaci. Da yawa in Allah ya ba su lafiya ba sa tunanin me ya kamata su yi sanda suke lafiya lau. Haka nan lokaci, su cike lokacin da abin da zai musu amfani ba sa yi. Kuma mun faɗa ba so ɗaya ba, mun ce tsarin Allah da kuke gani yanzu ana ƙara samun ababe na zamani masu tafiya da sauri, shi kuma Allah yana ƙara matsa lokacin ne. Saboda haka shekara mai zuwa wallahi sai tafi wannan shekaran gudu. Dan manzon Allah ya faɗi cewa aka Allah zai dinga matse lokaci nan gaba har sai an kai lokacin da wata shekara za ta dawo kamar wata ɗaya. Haka za a ci gaba da tafiya. Wala kan gari ya waye, in kin gane tashi ki abin da ya kamata ki kafin rana ta yi, in dare yayi. Shi yasa ƙasashen Turai ma da ba maganan ajandar lahira tattare da su, duniyar kawai suka sa gaba, to sun gane duniyar ma ba za ta ginu ba in ba amfani da lokaci ba. Shi yasa za ku ga akwai guraren da suka yi jiragen ƙasa masu mugun sauri. Wani za ku ga kullum inda yake zuwa aiki a ƙasashen Turai ya je ya dawo, ya kai kamar daga nan zuwa Legas. A me yasa aka ƙirƙiri wayannan su indomin yanzu? Ba su asali saboda ba lokaci ba ne, ba za a tsaya ɓata lokaci ba. Yanzu gashi nan yanzu yara sun taso generation na indomi. Ka zo ka auri yarinya ba ta iya dafa komai sai indomi. A shi ne generation na indomi, saboda ba lokaci yanzu. Abubuwa sun yi, amma mutane ba su gane cewa hatta wa'incan su sun gane ba lokaci ba. Shi yasa za ku ga su a can ba a ɗaukan mutum aiki wai wata a biya shi. Ana ɗaukan mutane aiki a biya su gwargwadon awoyin da kai na aiki a kullum ne, saboda yadda lokaci yake da mugun kima a gurinsu. Wanda za su gina duniya kenan. To kai da kake so ka gina duniya ka gina lahira, sai baka san kimar lokacin ba. Haka ake fama. To shine sai yake cewa ma'ana hada, ma'anar wannan annahum muqassiruna, mutane sun takaita fi shukuri hatainin ni'mataini, wajen gode ma ni'imomin Allah guda biyun nan. La yaqumuna biwajibihima, ba sa tsayuwa da wajibin da Allah ya dora musu akan waɗannan ni'iman, lokaci da lafiya. Wa man la yaqumu bi haqqi ma wajaba alaihi, duk wanda ya kasa tsayuwa da haƙƙin abin da aka wajabta masa, fa huwa magbunun, to an kware shi. Shi yasa Allah ya kira alkiyama ya ce zalika yawmut tagabun, ranar kwara ce. Dan da zaran kika gangara kika gane abin da ya kamata ki baki ba, to an riga an kware ki. Allah subhanahu wata'ala ya sa mu gama da duniya lafiya. Allah madaukakin sarki ya sa mu yi amfani da lokacin mu a inda ya dace.